Ya hau ni akan na yi ana zargina da maganar lalata da yaro, kuma lallai na yi.
Mun dawo aikin gona ne ƙarfe 12 muka same shi da mangariba, sai muka ce masa, "Me yasa baka tafi gida ba?" To shine ya ce yayi dare ne ana ruwa. To da ana ruwa muka ce, "To tunda haka ne, sai ka zo mu je mu kwana da kai a ɗakin mu." To da muka kwana shi a ɗakin mu, da muka kwana shi a ɗakin mu da dare sai muka masa.
Magana sun yi gaskiya da sun ka ce rana dubu ta ɓarawo, amma ɗaya tilo ta mai kaya. Asirin waɗannan mutane ya tonu ne bayan rundunar 'yan sandar jihar Bauchi ta samu rahoton cewa akwai wasu mutane guda biyu da sun kai lalata ta baya tare da wasu matasa a jihar Bauchi. Bayan samun wannan labarin ne rundunar ta tura jami'anta inda suka kamo waɗannan mutane guda biyu. A lokacin da suke zantawa da manema labarai, dukkansu sun bayyana cewa tabbas wannan aika-aikar da ake tuhumar su da aikatawa tabbas sun yi ta, sai dai sun kira abun da suna tsautsayi, kuma tare da faɗar cewa ba za su ƙara aikata irin haka ba, har sun yi roƙon zuwa gaba ba za su ci gaba da yin wannan aika-aikar ba. Sai dai dama an ce da na sani ƙeya ce baya ake barinta. Ga dai cikakkiyar yadda manema labarai suka zanta da su waɗannan mutane tare da kakakin rundunar 'yan sandar jihar Bauchi, wanda ya bayyana dalla-dalla yadda abun ya kasance tare da su waɗannan mutane, waɗanda su kansu sun bayyana cewa akwai wasu kuɗi da suka ba waɗannan yaran, waɗanda duk wanda ya ji kuɗin zai ji ma tur ne da Allah wadai, kuma sau uku suna yin wannan aika-aikar da wannan matasa. Dama da masu magana sun ce da na sani.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Muhammad Awal sunana daga jihar Bauchi, garin Yakubu. A ci gaba da kawo muku rahotanni da muke yi dangane da nasarori da rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi take cimmawa wajen daƙile laifuka da kuma kama masu laifi. A yau rahoton da muke ɗauke da shi shine na nasarar da aka samu wajen damƙe wasu da ake zargin su da aikata laifin luwaɗi, biyo bayan ƙorafi da iyayen waɗannan yara suka kai a dangane da laifin da ko kuma dangane da wannan aika-aika da waɗannan mutane suka yi. Rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi ta yi nasarar kama su, kuma mun yi tattauna da su, sun kuma amsa wannan laifi da ake zargin su da shi. Haka zalika, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya tabbatar mana da cewa lalle waɗannan mutane da aka kama su ne ake zargi da wannan laifi kamar yadda suka ansa ta bakin su. Za mu ji daga bakin waɗannan mutane kamar yadda na tattauna da su a cikin wannan shiri. Sai a kasance da mu.
Ya hau ni akan na yi ana zargina da maganar lalata da yaro, kuma lallai na yi. To wannan tsautsayi ne. Wannan haka ne. To gaskiya abu ne wanda ban taɓa yinsa ba, kuma ni baƙo ne a wannan gurin, kuma dalilin zuwa na wannan guri aiki ne kawo ni. Lallai da aiki kawo ni, to shine sai a ce sai wannan al'amari ya zo faru. To da wannan al'amari ya faru kuma an lallai jama'ai sun tambaye mu akan game da wannan abin da ke lallai haka ya faru kan ba ƙarya ba abin nan, lallai haka ya faru.
Saboda mun zo aikin gona ne a Daspak, shine yayanmu ya ba mu shago muna kwana gurin. To da muka tafi gona muka dawo, to shine muka zo muka same shi ƙarfe 12. Da muka same shi ƙarfe 12 muka ce masa to ya zo mu je mu kwana shi a ɗakin mu. To muka kwana shi a ɗakin mu ya muka masa. Eh, da safe da na tashi sai na ce tunda haka ne ka kwana nan, sai na bashi 250, ce gashi ka samu na karyawa, sai ni kuma na fita. A'a, mun shashafa shi ne kafin ya ba mu. Yawa. Eh.
To mu dai muna jan hankali game da wannan ɓarna da ya faru da dukkanin masu yi wannan abu dai tsautsayi ne, kuma abin da muke nema shine muna roƙon Allah Ubangiji ya shirye mu game da wannan al'amari. Lallai wannan abin ne na san tsautsayi ne. Ina roƙon Allah ya mun gafara da kuma su iyayen wa'annan yara. Ubangijin Allah muna neman gafara a gare su, gafarce mu, kuma muna nan muna kuka wa Allah. Ubangiji Allah ya gafarce mu, kuma wannan abin kan da wannan abu ya faru muna roƙon Allah Ubangiji ya gyara zukatan mu.
Eh, ina da yaya. Yayana uku ne. Mazan guda biyu ne, ya mace ɗaya.
Idan aka yi wa ɗanka abin da ka yi nan, ya za ka ji?
Ba daɗi.
Me yasa ba za ka ji daɗi ba in aka yi ma ɗanka?
Haka ne.
Mun me yasa in aka yi wa ɗanka abin da kai ba za ka ji daɗi?
Wani abin da ba da kyau ne.
A ranar Talata da ta wuce, that is on the 15th of August, mun samu ƙorafi daga iyayen waɗansu matasa guda uku. Akwai Abubakar Muhammad, ba shi ne asalin sunansa ba. Akwai Ilyasu Usman, shi ma ba shi ne asalin sunansa ba. Akwai Mustapha Abubakar, shi ma ba shi ne asalin sunansa ba. Wayannan matasa, ɗaya yana da shekara 17, wannan yana da shekara 14, da na ƙarshe yana da shekara 16. To, a ranar Talata mun samu ƙorafi daga iyayensu, wanda akwai Musa Muhammad Gubi mai shekara 50, akwai Kabiru Ibrahim mai shekara 45, akwai Mustapha Ibrahim mai shekara 42. Wayannan su ne iyayen yaran. Sun kawo mana ƙorafi a caji office ɗinmu, ofishin rundunar 'yan sanda na shi'a na E Division, wanda yake ƙarƙashin Yalwa kenan, akan cewa akwai waɗansu matasa da suka yi wa 'ya'yansu luwaɗi. To, kwamishinan 'yan sanda CP Awal Musa Muhammad PSC bai ƙasa a gwiwa ba, ya umarci shi DPO na shi'a na E Division da ya ɗauki matakan gaggawa, wayannan wanda aka same su da wannan aika-aika a nemo su a duk inda suke lungu da saƙo, a kamo su, kuma a faɗaɗa bincike a ji me dalilin da ya kawo wannan abin da ya faru. To, Allah ya ba mu nasara, muka samu matasa guda biyu. A cikinsu shine akwai Isiyaku Muhammad mai shekara 35, akwai Suleiman Isa mai shekara 40. Dukansu suna zama a wannan Adaspark a cikin garin Bauchi. Su ne suka yi amfani da damansu suka yi wa wayannan 'ya'yan wannan matasan luwaɗi. Wayannan matasa da ji ta bakinsu ba su musa abin da ya faru ba. Sun gaya mana akan cewa sun yi luwaɗi da wayannan matasa har sau uku. Abin ƙyama, abin al'ajabi, abin tausayi,